Inna ilaihi raji'un. A nan kuma fa rundunar sojin Bani Yahudin Isra'ila ne suke shiga makabarta makabarta a yankin Gaza da bulldozer da kuma tankokin yaƙi da kuma excavator, suna tone gawawwakin, suna rurrusa kaburburan da ke kura da ke wa'annan makabartun. Kuma shi yankin na Gaza, jiya da zuwa yau da safe, ko kuma ce dai jiya, an tafka ruwa inda har aka samu ambaliyar ruwa, wadda rahotanni daga wasu yankunan na Gaza na nuni da cewa part ko kuma sassan jiki na mamatan da aka bibbinne, wato ya fita ruwa ma har ya jajja shi. To kaga irin wannan da mai ma yayi kama, zaka ce rashin hankali ko kuma dabbanci. A nawa dai fahimtar, kamar mutum dai mai hankali da ya san martabar ɗan adam ba zai aikata haka ba, ko da ba kwa alƙibla ɗaya da shi wannan mutumin. To nan ɗaya daga cikin makabartar da sojin na Bani Yahudin Isra'ila suka lalata ne, kamar da kuke kallo. Ga kuma tayar motocin tankokin yaƙin su, ga nan baraguzan siminti simintin da kuma irin kaman wato kaman board ɗin nan da ake mannawa a yi rubutu a ciki na siminti, duka sun yi destroying, sun lalata wannan makabarta na Alfaluja graveyard da yake yankin Jabaliya. Kaga nan ma shi ma wani simintin, wato wani kabarin ne shi ma suka babbantare shi. To kaga al'amarin nasu ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yadda ake abin ma har ya yi tsanani, har ma ya wuce ma yadda tunaninka zai iya ɗaukan abin. To amma ita Isra'ila a nata ɓangaren ba wannan karan shine na farko ta fara rusa kaburbura ba, tunda a lokacin da aka yi yaƙin 1967, wato Six Day War, akwai wasu sojojin Jordan da suka mutu a yankin na Palestino, inda Isra'ilan a 2014 ta zo ta yi amfani da buldozozi da kuma excavator da kuma tankokin yaƙin ta dai suka yi flat da gurin nan. Shi kuma wannan makabartan da suka rusa na Jabaliya, wai za su gina Biblical Park na Attaura, wato na Old Testament, littafin Attaura na Annabi Musa, wadda shi su har yanzu da shi suka yi imani. To nan kaga hoton ɗaya daga cikin makabartan nan ne na ƙasar Jordan da Isra'ila, sorry, na sojojin ƙasar Jordan da Isra'ilawan suka taɓa ruguza shi a 2014. Sannan idan sun ruguza shi, ba damuwarsu ba ne ƙasusuwa da sassan jikin ya
Mu ba mutane ba ne wa'anda ke son a kama a ƙyaga. A'a, mu 'yan zaman lahiya ne, so muke komi a yi shi cikin kwancin hankali.
Mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta DCTR, Tsayyabo Lawal Sallau kenan, yana mai jaddada buƙatar amfani da hanyoyin sulhu wajen kunce kullun da ya sarƙe bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Canjin matsayin da aka samu daga ɓangaren sai da yawo a ƙarshen makon jiya, idan aka kwatanta da yadda take kallon lamarin da ya faru a Nijar bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, babban ci gaba ne in ji su. Saboda haka suka buƙaci hukumomin mulkin sojan CNSP su yi na'am da buƙatun da ECOWAS ta zo da su. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, kusa ne a DCTR.
Tunda da farko bata yadda ba da an yi juyin mulki, yau ta yadda da an yi juyin mulki, ta yadda da za ta sa shugabannin ƙasashe su zaka su tattauna da sojoji, ta yadda da 'yan an ka cika sharuɗa na aka kawo hukumomi na riƙon ƙwarya za ta ɗauki takunkumai. Kenan wannan abun shine muka kira ga sojoji su kuma su yi nasu ƙoƙari. ECOWAS ta marmatso, su ma sojoji namu da gwamnati su marmatso, a samu sulhu, a ɗaga matalakawa wannan takunkumin, tunda babu ƙasa wadda ta buƙatar wasu ƙasashe 'yan uwanta ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren diplomasiya, ɓangaren zama tare.
Sai dai a ɗaya ɓangare, a washe garin taron na 10 ga watan Disamba, wasu ƙungiyoyin na daban sun yi kiran majalisar CNSP ta ɗauki matakin janye Nijar daga sai yawo saboda zargin saɓawa tsarin ayyukanta. Shawarar da gamayyar DCTR ke ganinta a matsayin ingiza mai kan turuwa.
Ba a cewa yau A yi kira a hita daga ECOWAS ko a watse kwata-kwata daga al'amarin ECOWAS, alhali akwai cuɗayya ta al'adodi tsakanin talakawa, akwai cuɗayya ta kasuwanci tsakanin ƙasashe, akwai cuɗayya ta diplomasiya da tattalin arziki tsakanin ƙasashe. Kenan magana wannan bata taso ba. Muna buƙatar ECOWAS, tana buƙatar mu. Ka amince da Afirka na muke ciki, kuma Afirka tana da tarihi tsakanin ƙasashenta na Afirka, akwai damƙo wanda bai rabuwa.
A wani abin da ke da alaƙa da wannan kikikaka, kotun ECOWAS a zamanta na wannan Juma'a ta sanar da samun hukumomin mulkin sojan Nijar da tawaye 'yancin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Saboda haka ta umarce su su gaggauta sakinsa daga inda yake tsare, su kuma mayar da shi kan kujerarsa. A yayin da a siyasance tuni shirin sasanta ɓangarorin yakan kama, domin ko a yammacin jiya Alhamis shugaba Faure na Togo ya turo da ministan harkokin wajensa Robert Dussey zuwa birnin Yamai, inda suka gana da Firaminista Lamine Zeine. Ministan na Togo ya kuma sanar cewa sun fara magana kan yadda za a tsara al'amuran gwamnatin riƙon ƙwarya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar.
La'akari da koma bayan da kace na can da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ya haifarwa al'ummar Nijar a harkokin yau da kullum, ya sa Amurka ta dage da yunkurin sasanta ɓangarorin da ke wannan takaddama. Mafari kenan bayan ta halarci taron ƙasashen sai da yawo a matsayin 'yar kallo, mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, ta sauka a birnin Yamai, inda suka tantauna da hukumomin riƙon ƙwaryar ƙasar a wannan Laraba 13 ga watan Disamba, kamar yadda ta bayyana a taron manema labarai.
I expressed U.S. preference for integration rather than division.
Ta ce, na bayyana musu matsayin Amurka da ke nufin mun fi son a yi cuɗanya a maimakon rarrabuwar kai a tsakanin Nijar da makwabtanta. Na kuma jaddada ƙwarin gwiwa ga CNSP ta yi na'am da shawarwarin ƙungiyar ECOWAS domin ƙarfafa hanyoyin sulhu. Amurka na goyon bayan matsayar da ECOWAS ta cimma, musamman batutuwa kamar haka.
That the CNSP announces a timeline.
Ya kamata CNSP ta bayar da wa'adin da za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya wanda zai kasance a gajeren lokaci domin mayar da al'amura a hannun wata zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula. Muna kuma goyon bayan ƙungiyar ECOWAS a ƙudurinta na ɗage takunkumi sannu a hankali a matsayin amsa ga ƙoƙarin da CNSP za ta yi a nan gaba.
We also agree that it is important.
Makomar hamɓararren shugaban ƙasa da mukarraban gwamnatinsa na daga cikin batutuwan da ambasada Molly Phee ta tantauna a kansu da Firaminista Zeine, tare da halartar ministansa na cikin gida da na tsaro da na harkokin waje.
To achieve a satisfactory resolution of the status of former President Bazoum.
Ta ce mun kuma tsayar da maganar da muke ganin tana da mahimmanci sosai. Ma'ana a cimma daidaito kan makomar tsohon shugaban ƙasa Bazoum da iyalinsa da mambobin gwamnatinsa. A tantaunawar mu na jaddada musu matsayin Amurka game da shirin farfado da hulɗar da ta tahallaka akan harkokin tsaro da ayyukan ci gaban al'umma, dangance da yadda ƙoƙarin CNSP zai kasance a gaba. Alƙawalin da Amurka ta ɗauka a nan Yamai da Abuja da sauran ƙasashen CEDEAO shine ƙarfafawa al'ummar Nijar gwiwa don ganin haƙarsu ta cimma ruwa a ƙoƙarinsu na shimfiɗa demokradiyya cikin yanayin kwanciyar hankali.
Reciprocally, as the CSP takes actions as I've just described.
Da take amsa tambaya kan kwankwasa ƙofar da Rasha ta fara yi a Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, Molly Phee ta bayyana cewa daɗaɗɗiyar hulɗa ce ke tsakanin Amurka da Nijar, kuma sanannen abu ne cewa an samu kyakkyawan sakamako a yaƙi da ta'addancin da muka sa gaba. Na gaya wa CNSP gaskiya kan cewa za mu ci gaba da aiki, amma kuma mu kasance masu mutunta manufofin ƙasashenmu biyu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai. Janar Abdurrahman Tchiani da ke bayani a wata hirar da aka watsa ta kafar talbijin mallakar gwamnati jim kaɗan bayan kammala taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, ya taɓo batun tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa.
To mu Bazoum ba kaso yake ba. Gidan shi na shugaban ƙasa na Niger lokacin da yake ciki, cikin shi yake. Kuma mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Iyalin shi kwana 2 bayan mun yi juyi, na kirawo mai tsaron shi na ce ya tai ya gaya mishi iyalin shi in sun shirya gobe 29 wata na Julai, kwana 3 suna iya su tahi duk inda suke so. Da yadda ya kai mishi wannan zance, shi da bakin shi Ya ce in dai ba bari aka yi hita tare da iyalin shi ba, sun gummaci su zamna.
Shugaban majalisar ta CNSP na ganin sakin shugaba Bazoum a halin da ake ciki a yau a Nijar wani abu ne da ka iya zama babbar barazana.
Nan kusa fa Najeriya, Abuja, ga kuma ce Firayim Minista yana can, ministar huɗu a tare da su, wajen sojawa manya da kankana, Allah ya san iyakarsu. Yan Nijar da sun ka gudu sun ka tai can, sun ka ce sun yi gwamnatin tawaye. Faransa ta taɓa yin shi wasu ƙasashe ta ci nasara, amma Nijar haƙon da sun kai da Allah sai mun ƙetare.
Dangane da batun takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar da kuma irin sharuɗan da ta gindaya, shugaban gwamnatin mulkin sojan na ganin akwai wata manufar ɓoye tattare da wannan lamari.
Cewa sun kai ga abin da in ba ku cika su ba, ba za a sasanta ba. Duk da mun san da 'yan ƙasa ba za su yarda ba, mun ka amince saboda mu samu takunkumin nan a hidda shi. To, mun ka ga in sun shiga nan, mun ka ce mun amince, sai a zo muku da wani salo. Mun ka ce to wannan abin akwai wani nuhi. Waɗanda a kusa gare mu ya kamata su yi nazari. In sun sa mu ƙasar mu takunkumi, sun sa mu 'yan ƙasar su takunkumi ne, tun da ƙasa jama'a al'umman mu duka guda ce. Ga ini Allah ya ɗaya ya san iyakan miliyoyi nawa ke shiga suna hita. Ba su san da iyaka ba su cikin kasuwancinsu. Kenan wannan abin ya kamata mu yi nazari mu san yaya za mu yi gobe ka a ƙara.
Sule Mumuni Barma, muryar Amurka.